A lokacin kawai kuke da ni ban san abin da kai na kasa ba. Ni dai kawai da ƙarshe na tashi cikin jini a bakin wani ɗan tekun rahi haka, yana nan zaune, sai na ga sun zo da yayana. Wannan yayana ne Umar da bayani. Sai sun kai ta buguna da itace wurin, a buga nan, a bugi nan, ko ina, sai da zama ya tashi. Ashe sun yi ma yayana hakan. Sai suka zo da mashina suka ce ku hau mutum. Ashe ma dai suka ga hotunan sojoji, abokan suka ce kai wannan soja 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 ka rigunan kowa aka daure ma kowa ido, ba a bari ka gane su. In kai yadda kai haka ka kalle su, wallahi sun fara duka sai ka abinci ba, ba za a ba ku ruwa ba sai ƙarfe 3 ta yi. Haka kuke da yunwa kamar ta kashe ku. In ka roki ruwa sai a ce ka ci bura uban ka dan shege kai da sai ce ka da yana aka kira yana suka ce magana guda ta alarma miliyan 10, in ba a kawo su ba wallahi sai dai mu kai shi wurin Dogo Gide.
Wurin Dogo Gide?
Eh, saboda daba da aka gare su dajin ta kai shi da Dogo Gide nan ciki, don sun yi faɗa da Lakurawa tsakanin su, saboda Lakurawa akwai shanaye cikin dajin, amma duk sanda ka gani cikin dajin na barawo, duk abin da za su yi muku ba za ka samu sauƙi ba, musamman an ce kai kawai yana kwantawa ƙarfe ba ban wuce minti 30 ba in farko ko na kwalka kawai sarƙa ta taɓa. Sai nace ni ƙawata ta taka ta ya ce eh. Yace to mu gudu. Sai ya ce a gudu bai Dogo Gide ya ce hasalka duk danganan nan zai dora ma kowane gari kuɗi, zai dora ma kowace gona kuɗi, in dai ba a ba da ba zai je wannan garin. Ko siya daba da cikin dajin nan ta kai guda 10. Ta hanyar da za a iya magance wannan matsala, ai wannan lalura mai sauƙi ce. Dalili shine ba wai security ba, waɗanda suke da training din wannan abu, ni kada kana yana yawa su waɗannan mutanen ne mugu mugu. Ai ni a wannan wurin ma yadda muke family house namu, a ce family house ne suke kwance gaba ɗaya, kan su ne za su iya taimaka maka in ka kira ruwa, ba taho nan taho nan ba. Ai da family house ne tuntuni da mana gwamnati. Dai sunana Aliyu Alarama daga Kawun Kwantagora.
Me ya faru da kai?
Abin da yake faruwa da mu, mun je dajin Maza Kuka, muna aikin huɗa da tarakto. Muna cikin huɗa sai muka ga wasu mashina guda uku zuwa. Sai na ce anya mutanen can ba Fulani ba ne? Sai yara na suka ce Fulani. Na ce musu to in Fulani ne ko mu gudu. Mun kwashi ciri, suka ratso mota, suka ratso mashinan su cikin hudan mota inda ka san hanya haka suka gudu. Sai suka zo suka fara cimma yarana. Sai ɗaya ya ce musu ga mai kuɗi can ƙato ɗan. Sai dai sai suka bi ni. Ya ce min da mashin, sai na tsaya. Ko bai riƙe da bindiga shi wannan. Sai ya zare adda da sanda, sai ya ce mini kwanta, kwanta. Nace ba zan kwanta ba. Kwanta ko in ci banka. Nace a'a, ka yi hankuri, me ya faru? Ya ce ka kwanta ne. Sai dai na ɗauki duci, na ɗauki duci ni ruɗe shi, sai ɗaya ja baya, sai ni jewa, sai na same shi ga hannun da adda take, sai ta kwaɗi. Sai na ƙara shekawa, sai ɗaya biyo ni, yayi biya, yayi biya, bai ci mini ba. Sai ɗaya je na samu wata ciyawa, sai na shige ciki, sai na kwanta. Na bayan na kwanta sai na kuma canza shawara, yayi kan hanya, sai na zabura na sheka. Ashe ya kira yan uwa ne, ya kira su a waya, ku zo, ku zo. A lokacin ashe suna can kan malam yana aiki da tarakto, bai san da su ba. Suka zo suka girshe shi, suka ce sauko. To bayan sun gama da malam sai suka ruho a kaina, suka zo suka same ni, suka yi ta nema na ba su gane ba. A lokacin na haye saman ice, saman bishiya, na ja jiki na shige ciyawa, sai na haye kan bishiya. Ina kan bishiya zaune, suka zo suka yi ta nema da mashina, a dubo ga ciyawa, a tona nan, ana cewa ka da shegiyar. Ina sama ina jin su. Sauran kai ta nema na ba su gane ni ba. Da ƙarshe dai sai ɗayan ya zo ƙarƙashin ice, ko da ya ɗaga kanshi haka sama sai ya gani, sai ya ce shege ka sauko, yau taka ta ƙare, za mu kashe ka. Nace in ba na son ƙare ai ba mai ƙara min, ni na imani da Allah, daga radda ya ɗauki shi zai ɗauki shi da ta ba wanda sai ƙara min. Sai dai na sauko akan bishiya, da saukowa ta kuma ban fasa ba, sai na sheka, sai ya bi ni. Sai na kuma ɗaukan dutse, na ɗauki dutse, sai ya zo. Da ya zo sai ya ce ka kwanta. Nace ba zan kwanta ba. Sai na koma jiwa, sai na same nan ga haɓa. Sai ya kira ɗan uwan shi ya ce ya kuwa ce su zo, sai sun fito kuma suna da gudu. A sai sun ka zo. Da zuwa sai guda sauka, sai kokin ɗin bindiga, ya ce ka kwanta. Nace ba zan kwanta ba. Ka kwanta. Sai ni jihe shi ma, sai na same ga hannu da bindiga. Sai dai a lokacin kawai kokin ɗin bindiga, ni ba sa abin da kai na kasa ba. Ni dai kawai da ƙarshe na tashi cikin jini a bakin wani ɗan tekun rahi haka, ina nan zaune, sai na ga sun zo da yayana. Wannan yayana ne kuma ɗaya mu da shi. Sai suka zo, sai suka sa bidiyo da waya na, sai suka yi bidiyo ɗina, sai suka ce in faɗi sun halbe da bindigan zubula na ciki in nan da iska nake, in je in kawo kuɗi miliyan 100, in ba haka ba ba za su sake ni ba. Sai na ce ni ban taɓa ganin ma miliyan 100 ba, miliyan kawo su. Sai suka ce to za ka yi bayani. Sai sun kai ta buguna da itace wurin, a buga nan, a bugi nan, ko ina, sai dai zama iya tashi. Ashe sun yi ma yana hakan. Sai suka zo da mashina suka ce ku hau mutum. Sai muka hau muka bi su. Bayan mun je can gaba sai muka je muka iske mutane sun kai mutum 18, sun kama su, sun ɗaɗɗaure musu hannu a baya tam, an kikkihe su, suna ta numfashi da kyar, Zabarmawa. Sai suka ce mu ma mu kwanta. Sai ce ni ban iya kwanci, kai na ka ciwo. Uban wa ce kai tunanin Allah ya saka mutu. Sai dai ogan sai ya ce a tashi a wuce. Sai dai sun ka tashi sun ka kora maka mashanu mu da yawa, suka bige gona haka da mu. Muna tafiya, a ƙarshe sai suka koma yanka wani wuri. Sai muka shiga sai bakin gandu, da aka je gaga bakin gandu sai an kaɗa. Sai ya ce min to kai abokina ka shiga matsala kuma ga lalura.
Ina mai buƙatar jarin kuɗi? To ga wata dama da za ka samu jarin kuɗi ba kuma tare da kasa ko sisi ba. Me ake buƙata ka yi? Kun ga wannan bishiyar nan? Wannan bishiyar ita ake buƙata kullum ka zo ka danna liking sau ɗaya. Ba za ka ƙara danna ba sai kuma gobe kamar yanzu za ka zo ka ƙara dannawa. Shi ne kawai abin da za ka yi. So wannan wani project ne da ya fito daga ƙasar South Korea. So kamar yadda kaga ana yin chatting a WhatsApp, to shi ma haka ake yin chatting. So za ka, amma shi bambancin shi da WhatsApp, ana tara coins. To wannan coins ɗin in ka tara shi, zan nuna ma yadda za ka canja wannan coins ɗin zuwa dala, daga dala ka maida shi zuwa naira ko sefa. Ka gane? So yanzu da farko mu je cikin Play Store. Idan ka shiga Play Store ka rubuta wannan sunan Berry Chat, sunan wannan ɗin kenan Berry Chat, ko ka ce Berry Chat Network. So ka yi downloading.
Bayan ka yi downloading ɗin shi, za ka ga ya nuna ma wani rubuce-rubuce, gashi nan a screenshot na ɗaya a ƙasa an sa OK. So ka danna gun OK ɗin nan. Screenshot na biyu, ka danna gun allowed. Screenshot na uku, ka danna wajen da aka sa continue with Google. Screenshot na huɗu, ka sa email ɗinka, ka danna confirm. Screenshot na biyar, ka danna agree. Screenshot na shida, ka rubuta sunanka, amma kada ka manta sunan da ke cikin ID card ɗinka. Kar ka sa nickname, sunan da ke cikin ID card ɗinka, domin akwai KYC da verifying. Sai screenshot na bakwai, to a nan za ka sa kowane irin suna. Ka sa sunan banza, nickname, username. In sunanki Salamatu ne, to za ki iya sa Jagwalgwalo 1, ko ki sa Rabaitu 2, ko ki sa Zogale 3. Ko ma dai menene, kowane irin suna ne, amma ka sa suna ka ga bai tafi ba, to wani ya riga ka sa wannan sunan. To mu je zuwa. Sai kuma screenshot na takwas, aka ce a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Screenshot na tara, ka sa sunan wanda ya gayyace ka, to ka sa sunana Cizo 12. C ɗin farko babban letter, C dot Cizo, Cizo 12 shine invitation code ɗina. Amma fa ka sani fa, kar ka zo ka sa sunana kuma ba ka dannawa. Idan ka san ba za ka ringa danna wannan bishiyar ba, to kar ka sa sunana. Nema invitation code na wani ka sa, ka sa na wani ba nawa ba. Kun san me yasa? Mutane da yawa in na kawo abu ba za su buɗe amma ba sa yi daddannawa. Idan ba ka danna liking sau ɗaya a rana baka tara ba, to kar ka ga laifina ka zo ka ce na ma ƙarya. A zo a yi launching ɗin project ɗin nan ka ga baka samu kuɗi ba, ka ce laifina ne. Amma muddin ka yi daga kan ₦800,000 zuwa ₦3 miliyan, wallahi za ka same shi. In dai za ka tara kullum za ka dinga dannawa, za ka samu. Kar ka ce ban gaya ma ba. In ka san ba za ka buɗe ba, in ka san ka buɗe ba za ka ringa dangwala wannan bishiyar ba, to kan ma ka buɗe. Kan ma ka buɗe ka zo ka ce, ka zo kana zagi na ka ce ni maƙaryaci ne. Da yawa mutane abin da suke yi kenan. So wannan shine abin da za ka yi kenan, kullum ka danna wannan bishiyar. Sai wannan akwatin da gefe, ga wani akwati na kun gan shi, wannan box ɗin lucky box kenan. Shi ma nan wanda in ka danna za a ce kalli ad, talla. A'a, na 'yan sakanni za a baka coins. So a ƙarshe duk wanda ya san ya yi project na Interlink, to ka je kai KYC. Suna tura wa mutane coins ɗinsu, yanzu haka ma mutane suna siya abin burutu kafin a yi launching. So kar ka ce ban gaya ma ba, ka je kai KYC, tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink. Za ka kalli bidiyo kai KYC, sannan bayan ka yi KYC step 1, 2, 3, sai ka zo kai migration a tura maka coins ɗinka. Wannan shine kawai abin da za ka yi. Allah ya ba mu sa'a. Ku yi Allah kuma share na wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani, kar wani ya je bai je ya yi KYC ba. Sai an jima.